Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Za ku yi cewa bayan komawa makarantu da mako guda a Najeriya, da dama daga cikin ɗalibai yanzu haka ba su samu damar komawa makaranta ba, yayin da sojojin Sudan ƙarƙashin jagorancin babban hafsan ƙasar Abdel Fattah al-Burhan da dakarun RSF ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Daglo suka bayyana cewa a shirye suke wajen sulhunta juna. Za mu je a inda ƙasashe da ƙungiyoyi daga sassa daban-daban ke ci gaba da mayar da martani game da ƙudurin babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da ya haramta wa Isra'ila ci gaba da mamayar yankunan Falasɗinawa. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da labaran Najeriya kamar yadda aka ji da farko, inda bayan komawa makarantu da mako guda a wannan ƙasa, da dama daga cikin ɗalibai ba su samu damar komawa makaranta ba, wanda hakan ke da nasaba da ƙarin farashin man fetur da kamfanin mai na ƙasar ya yi, wanda yanzu haka ya kasance matsala ga jama'a. Malam Abubakar Sani, guda daga cikin iyaye da halin da wanda bai samu damar mayar da 'ya'yansa makaranta ba, ya yi mana tsokaci a kai.
A matsayina na mahaifi a yanzu, a halin da ake ciki da yara, gaskiya duk muna cikin wani yanayi wanda kowa ma ya rasa ma menene ma abin da zai fahimta akan wannan koma makaranta da za a yi. Ga sababbin uniform za a ɗinka tunda first term za a shiga, ga registration, ga littattafai, ga abubuwa, duk abubuwa dai gashi nan dai ya zo, duk dai mun rasa yadda za mu. Abinci za ka saya ko uniform za ka sayo wa 'ya'yanka ko littattafai za ka sayi musu? Wannan shine halin da muke ciki a yanzu. Kuma mu ba ma samun ɗauki na gwamnati na komai, ba abin da muke samun tallafi a kansa. Yanzu ne ma muka je gwamnati tana cewa za a raba uniform a biyu a duk a ɗalibai wanda suke makarantun gwamnati. To wanda kuma suke makaranta wadda ba ta gwamnati ba, su kin ga ba a san a halin ma da ake ciki ba. Yanayi ga registration ya ƙaru saboda tsadar rayuwa, makaranta an ƙara kuɗi, an ƙara abubuwa. Yanzu akwai yara da dama wanda duk muna tare da su ba za a iya mai da su makaranta a wannan term ɗin ba saboda tsadar rayuwa da ake ciki.
Malam Sani Abubakar kenan, ɗaya daga cikin iyayen ɗalibai a Najeriya. A Najeriya dai, gabanin zaɓen gwamnan jihar Edo, a rahotanni sun ce jam'iyyun siyasa tara da suka haɗe da jam'iyyar APC mai mulki za su tunkarar zaɓen da za a yi ranar Asabar mai zuwa. Jam'iyyu waɗanda suka ce sun yi haka ne saboda yarda da kamun liddan APC sun haɗa da SDP, APP, YPP da ADM da sauransu. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Jam'iyyu uku da ke kan gaba a wannan fafatawa su ne jam'iyyar PDP mai mulki, sai APC da kuma Labour. Kakakin jam'iyyar Labour Yunusa Tanko, wanda ya bayyana kwarin gwiwar lashe zaɓen, ya ce sam jam'iyyar ba za ta lamunci magudi ba.
Idan aka yi magudi ba za mu yarda ba. Gaskiya. Domin mu ne mun san muna da jama'a. Idan aka yi sahihiyar zaɓe da ya dace da mutane suka gamsu, wallahi in wani ya ci zaɓe za mu je mu bashi goyon baya mu ce congratulations.
La'akari da goyon baya da wasu jam'iyyu adawa tara suka bata, jam'iyyar APC ta ce lallai akwai haske a game da cewa za ta lashe zaɓen na ranar Asabar, sai dai PDP ta mayar da martani. Alhaji Ibrahim Husono shine sakataren PDP a Kaduna.
Inda gaske suke san za su ci zaɓe jam'iyyar APC, me ya ba su tsoro suke kama mana mutane, suke tuhuma mutane, suke masu barazana, hatta ma da shi ɗan takararmu na gwamna ana cewa yana son ya ba shi tsoro? A bar mutane ta inda kowa zai gamsu da maganar zaɓe, amma in ba haka ba duk labarin da APC za su faɗa maka kawai labari ne, kuma za ka ce na gaya maka wannan magana.
A martaninta, APC wadda ta jaddada lashe zaɓen na Asabar ta ce dole ne abokan hamayya su yi tsokaci, amma rana dai ba ta ƙarya. Musa Ɗan Zaria wani mai ruwa da tsaki ne a jam'iyyar.
Ba za ka hana su motsi waɗannan jam'iyyu. Amma dai jam'iyyar da take fuffuka har take samun bakin magana baya wuce jam'iyyar PDP. To a cikin ta ka bari ka gani daga lokacin da buƙata za ta zo. So su ma ka jira akwai rigima tsantsa.
Duk da cewa PDP ce ke da gwamnati a jihar Edo, jam'iyyar ta bayyana fargaba ana iya amfani da abin da ta kira sama don taka mata birki.
A gaida Michael Kuduson. Rundunar sojin Jamhuriyar Nijar ta ce wasu jerin hare-haren kwanton bauna da aka kai ƙasar sun yi sanadiyar mutuwar mutane ko kuma jami'anta 12 da raunata wasu 30. Zainab Ibrahim na ɗauke da rahoto a kai.
A cewar rundunar, an kai harin na farko ne a yammacin Tilaberi a ranar Lahadin da ta gabata, inda aka kashe sojoji biyar da raunata wasu 25. Rundunar ta kuma ce wasu jami'anta biyar da ke gudanar da aikin sintiri a yankin Difa da ke fuskantar hare-haren mayaƙan Boko Haram sun mutu sanadiyar wata fashewa da aka samu. Sai dai rundunar ta ce a martanin da ta maida a wasu hare-hare ta sama da ta ƙasa, ta samu nasarar kashe 'yan ta'adda da dama da suka kai harin.
Haka ma a wasu hare-haren da 'yan tawayen MPLA suka kai, sun kashe sojoji biyu a yankin arewacin Agadez, sannan suka raunata wasu shida, duk da cewa rundunar ta ce ta mai da martani kan 'yan tawayen da ke ƙoƙarin tserewa zuwa iyakarta da Libya. Tuni dai ƙungiyar ta MPLA, wacce reshe ce a cikin ƙungiyar FPL, ta yi iƙirarin kashe sojoji 14 da jami'an jandarma biyu, sannan ita ma ta rasa mayakanta biyu a wannan hari da ta kai.
A gaida Zainab Ibrahim. A ƙasar Mali har yanzu babu wani rahoto a hukumance bayan wasu tagwayen hare-hare na 'yan ta'adda a babban birnin ƙasar ranar Talata. Hare-haren da aka kai ƙungiyar ta GNM JNIM kenan da ke kiranin tallafa musulunci da musulmai da ke da alaƙa da Alka'ida ta ɗau alhakinsa. An kai waɗannan hare-hare ne a makarantar jandarma da wani sansanin soji da ke filin jirgin saman babban birnin na Bamako. A hukumance hukumomin riƙon ƙwarya na Mali sun amince da cewa an samu asarar rayukan mutane. Sai dai majiyoyin tsaro da na farar hula a ƙasar sun bayar da rahoton cewa an samu asarar rayuka sama da 70, inda wasu alƙaluma ke nuni cewa waɗanda suka jikata sun kai kusan 200. Wasu bayanai sun nuna yadda ƙasar Ghana ta yi asarar tan 160,000 na koko a bana sakamakon ayyukan masu fasakwabrin albarkatu daga ƙasar ta biyu mafi nomansa a duniya. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa ayyukan fasakorin ya kasara hada-hadar koko, musamman tsakanin ƙananan manoma waɗanda suka tafka asara a bana, lura da yadda kuɗaɗen manoman ke gaza fitowa daga manyan kamfanonin hada-hadar albarkatun, wanda ke tilasta su sayarwa 'yan fasakori a farashi mai rahusa. A baya-bayan nan an ga yadda ayyukan fasakorin koko ke ta'azzara a Ghana, lamarin da ya sanya ƙasar tafka asarar kimanin kashi 1/3 na yawan kuɗaɗen shigar da ta samu bayan cefanar da koko a shekarar da ta gabata ta 2023. Shekaru 4 kenan ana samun giɓin yawan kokon da duniya ke buƙata sakamakon mummunan yanayin noman albarkatun a ƙasashen Ghana da Ivory Coast, wato ta biyu da ta ɗaya mafiya noman shi a duniya, lamarin da ya jefa tarin kamfanoni a tsaka mai wuya. Bayanai sun ce an fi ganin hada-hadar koko ta fannin fitar da shi kasuwar duniya a hukumance cikin ƙasashen Ivory Coast da Togo fiye da Ghana a baya-bayan nan, wanda ke da nasaba da karuwar ayyukan 'yan fasa ƙaurin.
A gaida Azima Bashir Aminu. A Burkina Faso, wani sabon rahoto na ƙungiyar kare hakkin bil'adama wato Human Rights Watch wanda aka buga a ƙasar na bayani dalla-dalla kan yanayin rayuwa cikin kunci da damuwa da al'ummar ke fama da shi biyo bayan hare-haren da kungiyoyi masu ɗauke da makamai ke kaiwa. Sakamakon na nuni cewa waɗannan hare-hare sun yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 26,000 kama daga shekara ta 2016, da wani adadi da kusan 15,500 tun bayan hawan karagar mulki da sojoji suka yi. A cikin rahoton ta, ƙungiyar ta Human Rights Watch ta ba da shaida mai tayar da hankali irin na wata mata wacce ta tsira daga hari da aka kai a watan Mayu, wanda ya sanadin mutuwar mutane akalla 80 tare da jikata kusan 40 a sansanin 'yan gudun hijira da ke Kurbe a arewacin ƙasar ta Burkina Faso. Labaran da yana zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Sojojin Sudan ƙarƙashin jagorancin babban hafsan ƙasar Abdel Fattah al-Burhan da dakarun sa kai na RSF ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Daglo sun bayyana cewa a shirye suke wajen sulhunta juna cikin lumana domin kawo ƙarshen yaƙin da suka shafe sama da shekaru ko kuma watanni 17 suna fafatawa. Bangarorin biyu sun bayyana haka ne bayan da shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira a gare su na ganin sun sake shiga tattaunawa a ƙoƙarin magance rikici da ke tsakaninsu. Farfesa Usman Muhammad, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a tarayyar Najeriya, ya yi tsokaci akan kiran da Amurka ta yi na asulhu.
Abu ne ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma a halin yanzu muna samun rahoto daga ku 'yan jaridu cewa tsananin yunwa da fatara da ya addabi Sudan, abin ba a ma magana. Ubangiji Allah ya kare. To amma ita Amerika ta taba abin nan, ta taba sassauta al'amari na matsaloli na ƙasa da ƙasa. Ai shine tambayan. In dai suna da dai wani buri za su yi, idan ba su da wani buri da suke neman abin da Sudan take da shi a ƙarƙashin ƙasa, to haka za su yi ta barin su, kuma za a zauna ne kawai a yi tattauna, ba a ce komai ba, a tashi a dawo, a tashi a dawo. To idan duka generals din na Sudan sun haɗa kansu kuma sun haƙura da yaƙin, eh to Amerika watakila ta ɗan jagoranci ƙwarya ƙwaryan wato rangwame da janya wuta da kawo kayayyakin agaji da na jin kai ma mutanen Sudan. Wai Allah kuma ya ɗore, muna fatan haka.
Farfesa Usman Muhammad kenan, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a tarayyar Najeriya. A ƙasar Gabon, sama da shekara guda bayan juyin mulki da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar Ali Bongo Ondimba, hamɓararren shugaban ƙasar daga inda ake tsare da shi koko gidansa ne, ya miƙa wa lauyansa wata buɗaɗɗiyar wasiƙa a yammacin jiya inda yake kira da a saki matarsa Sylvia da ɗansa Nurdin Bongo da ake tsare da su tsawon shekara guda a gidan yari na Libreville da ke babban birnin ƙasar Gabon, da kuma kawo ƙarshen cin zarafi da ake masu. A cikin wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa mai shafuka biyu, tsohon shugaban ƙasar Ali Bongo Ondimba ya buƙaci ƙasarsa da shugabanninta da sauran jama'a da su yi wa juna afuwa da ganin ba a fuskanci ramuwar gayya ba, musamman ma kan iyalansa. Ali Bongo ya ce ya fahimci muradin 'yan ƙasar na son sabbin shugabannin siyasa, saboda haka ya ƙara tabbatar da watsi da duk wani buri na shugabanci ko siyasa ga baki ɗaya. A Senegal, hukumar zaɓe ta bakin shugabanta ya bayyana cewa za a fara yaƙin neman zaɓe a ƙasar ranar 27 ga watan Oktoba, kuma za a kawo ƙarshen yaƙin neman zaɓen ne ranar 15 ga watan Nuwamba. A hukumance, hukumar zaɓen ƙasar ta bayyana cewa za a sanar da sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokoki a ranar 22 ga watan Nuwamba a ƙarshe. A ranar 12 ga watan Satumba ne, ranar 12 ga watan Satumba nan da muke ciki, shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye, wanda aka zaɓa a watan Maris, ya sanar da rusa majalisar dokokin wannan ƙasa. A Senegal ɗin dai, a ƙarshe an kama jami'in tsaro na jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar Macky Sall, wanda ya shugabanci ƙasar kama daga 2012 zuwa 2024, mai suna Jerome Bandiaky. An kama shi ne a cikin daren ranar 18 ga wannan watan da muke ciki, kuma aka kuma garzaya da shi manyan laifuka domin bincike. Masu bincike na tsare da shi a wannan wuri, inda yanzu haka yake amsa wasu daga cikin tambayoyi, inda wasu ke wata majiya ke bayyana cewa ana kyautata zaton jami'in na da hannu a batun da ya shafi bacewar wasu manyan hafsan sojan ƙasar a watan Nuwamba 2021. Kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ta sanar da shirin ta na rufe ofishinta da ke Abuja, babban birnin ƙasar, cibiyar hada-hada ta ƙasar Cote d'Ivoire kenan. Sanarwa da ke zuwa bayan da wannan hukuma ta share tsawon shekaru a ƙasar inda ta gudanar da bincike tun bayan rikicin zaɓe na 2011 da ya kai ga rasa rayukan mutane da kuma tsare tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo. Ƙasashe da ƙungiyoyi daga sassa daban-daban na duniya na ci gaba da mayar da martani game da ƙudurin babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da ya haramta wa Isra'ila ci gaba da mamayar yankunan Falasɗinawa, baya ga tilasta mata ficewa daga yankunan da ta ƙwace cikin shekara guda da ta gabata, baya ga tanadin takunkumai masu zafi matuƙar ta gaza mutunta wannan hukunci. Aisha Shehu Kabara ta haɗa mana rahoto a kai.
A yammacin jiya Laraba ne zaman babban zauren ya amince da waɗannan ƙudurori, wanda ƙasashe 124 suka goyi bayansa, wasu 14 suka ƙalubalance shi a ɓangare guda, 43 suka ƙaurace wa zaman, lamarin da ya baiwa majalisar damar amincewa da shi kai tsaye. Tuni dai jakadan Falastini a zauren majalisar Riyad Mansur ya rattaba hannu a ƙudurin, wanda ya bayyana shi a mafi nasarar ƙoƙarinsu na samun 'yanci, yayin da jakadan Isra'ila Danny Danon ke cewa abin kunya ne yanke makamancin hukuncin. Shi kuwa shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas cewa ya yi akwai buƙatar ƙasashen duniya su matsa ƙaimi ga Isra'ila don ganin ta mutunta hukuncin, yayin da Hamas a nata ɓangaren ta yi maraba da matakin. A ɓangare guda, Amurka ta bayyana hukuncin a matsayin wanda ya fifita Falastinawa akan Isra'ila, yayin da Qatar ta bayyana matakin majalisar a matsayin adalci ga al'ummar Falastinawa, yayin da ƙungiyar Tarayyar Turai ke cewa ya zame wa zauren wajibi ya tabbatar da 'yancin Falastinawa kamar kowane ɗan adam.
Madalla, a gaishe ki Aisha. An kashe mutane biyu a daren Laraba a wani samame na jandarma a tsibirin Saint Louis da ke kudancin Numewa, inda ake ci gaba da gudanar da zanga-zanga na nuna adawa da narkar da hukumar zaɓe a wannan yankin. Ƙungiyar masu manyan motoci da ke dakon kaya a Amurka ta sanar da shirinta na kaucewa zaɓar ɗaya daga cikin 'yan takara a zaɓen ƙasar, wato ko Kamala Harris kenan ko kuma Donald Trump. Wannan ƙungiya ta bayyana cewa daga cikin 'yan takarar babu wanda za ta zaɓa a wannan zaɓe.